Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa a wannan gidan TV na mai albarka mai suna IB Yobe Talk Show. Kamar yadda muka rubuta, kuma kuka rubuta a comment section tambayoyi domin malam ya zo ya amsa, kuma sannan a yi ƙarin jawabi a kai. To insha Allah yanzu za a amsa wannan tambayoyi. Malam, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah.
Abu na farko, za ka gabatarwa da masu sauraron mu kanka domin su gane da wanda muke tare. Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a gidan wannan talabishin mai albarka na IB Yobe Talk Show, muna yi muku gaisuwa irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai, kamar yadda shi mai gabatarwa ya nema, sunana Gwani Haruna Jibrin, nan cikin Gashuwa kenan. Alhamdulillah.
Masha Allah. A mutanen mu wanda suke bibiyar shafukanmu na sada zumunta, bayan mun yi posting an yi tambayoyi wanda muka ce za a zo a amsa su. To masha Allah, malam, mai tambaya na farko ya ce, shin ya halatta idan zan yi addu'a na yi tawassuli da soyayyar da nake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Na to, abin da ya shafi tawassuli, ma'anar ta farko ya kamata mu san menene ma'anar tawassuli. Da yake kalma ce ta Larabci. Ma'ana a tawassul shine a taqarrub, ka nemi kusaci. Yanzu misali, idan ina so in kusace ka, to zan iya cewa ina son yi tawassul zuwa gare ka. Kafin mu samu wasulu din sai na samu tawassul. Shine nemi kusaci zuwa gurinka. To in ka zo a shar'ance, misali aka ce a tawassul shine kamun kafa. Kai kamun kafa abu ne mai kyau a addinin musulunci. In kana neman kusaci gurin Allah subhanahu wa ta'ala, za ka roƙe shi kuma kana buƙatar ya amsa maka, tunda shi ya ce ku roƙe ni zan amsa muku, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. To a cikin wannan roƙon ana kamun kafa. Kamun kafa shine ya kasu kashi kashi. Kamar aikin da kake yi na ibada, ko sallah ko azumi ko zakka ko ta sadakarka ko ta ibada, za ka iya tawassuli da shi, kai kamun kafa da wannan zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala don ya amsa maka. To shi ne wannan tambaya yana magana akan soyayyar da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai yiwu ka yi tawassuli da shi? Wannan shi ne ma'ala ai za ka iya tawassuli da son da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko shi kan shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam za ka iya tawassuli da shi don kamun kafa, kamar yadda hadisai sun gabata. A Imam Tirmidhi ya ka hadisi ya inganta shi, haka Imam Hakim ya rawaito hadisin, haka Imam Ibn Majah ya kawo, sannan hatta Shehu Albani kansa ya inganta hadisin, wanda wani makaho ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo sai ke ce manzon Allah, ya Rasulullahi, na zo a yi min addu'a, ina so in samu buɗewar idanuna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in shi ita addu'u lak, in ka so zan maka addu'a, wa in shi ita sabarta fa huwa khairul lak, in ka so kuma ka yi haƙuri shi fi ma alheri. Sai ya ce ina so dai a min addu'a. Sai manzo Allah ya ce masa, ka je ka yi alwala ka zo ka sallaci raka'a biyu. Ya je alwala ya zo ya sallaci raka'a biyu. Sai manzo Allah ya ce masa, to kai wannan addu'a. Sai ba shi yadda ake tawassulin. Shine cikin addu'ar yake cewa, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma. Ma'anarsa shine, ya Allah, ina tawassuli, ina roƙonka, ina kamun kafa da manzanka zuwa gare ka, ya Allah, annabinka na rahama. Sai ya jiyo gurin manzo Allah kuma sai yake cewa, ya Muhammadu, inni tawajjahtu bika ila rabbi, ya Allah, ya manzon Allah, ina kamun kafa da kai zuwa ga ubangiji na. To wannan a taƙaice dai wannan hadisin shine yake magana akan abin da ya shafi tawassuli. Saboda haka zaka iya tawassuli da kyawawan ayyukanka, zaka iya tawassuli da san da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka zaka iya tawassuli da shi kan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Allah ya biya ma bukatunka. Wannan shine, wallahu a'lam.
Masha Allah. Sai kuma mai tambaya na gaba ya ce, malam, idan azumi, idan zai yi sahur, Ya ce yana shan wani magani wanda zai saka shi bacci, ba za a tashe shi ba har sai lokacin sallah yayi, sannan idan yayi sallah ya ƙara komawa baccin. Yaya azumin nasa yake?
To, a nan akwai abin da za a duba. Shi yana daga ingancin azumi ya zama kana cikin hayyacinka, kana cikin hankalinka. Matukar maganin da ya sha, in a likitanci ne aka rubuta mar ya sha wannan magani, babu laifi ya sha ya azumi. Amma in a karan kansa ne kawai don kar ya sha wahalan azumi ya kirkiro wa kansa shan wannan maganin kuma don ya kwanta ya bacci, ba za a ce ba shi da azumi ba. Amma in har wannan maganin ya fidda shi a hayyacinsa, ya fidda shi a hankalinsa, lokacin da za a tashe shi ma bai san ya yake ba, to gaskiya nan ya yi shafi azuminsa, ba shi da azumi. Amma matuƙar bai shafi azuminsa ba, bai shafi hankalinsa ba, to ba za a ce ba shi da azumi ba. Amma dai ya yi kuskure matuƙa. Ba a shan magani don a yi bacci kawai don kar ka ji wahalar azumi. Ai yana daga ibada din ya zama kana jin wahalar shi azumi. Wannan shine, bai halatta ba hakan gaskiya.
To, masha Allah.
Wallahu a'lam.
Sai mai tambaya na uku yake cewa idan annoba ta shigo gari, wane irin ayyuka ne ya kamata mutanen gari su dukufa su yi wa Allah domin ya yaye wannan annobar, kamar irin su ciwon koda da sauran cututtuka da suka shiga gari?
To, Allah ya kiyaye. Idan aka ce wata annoba ta fuskanci al'umma, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, kamar da Sayyidina Umar ya nuna, shine idan ta faru a gari, to su farko, abu na farko dai, su waɗanda suke cikin garin kar su fita su bar garin don tsoron wannan annoba. Sannan haka kuma waɗanda suke wajen garin su kuma kar su shigo. Wannan shari'i na farko kenan, na ciki kar su fita, wanda suke waje kuma kar su shigo. Sannan abu na uku shine su waɗanda suke ciki ɗin sai su yi ta ƙoƙarin yin addu'a domin Allah ta'ala ya yi musu wannan annobar da ta faɗa musu. Sannan abu na huɗu kuma shine su duba su ga wannan annobar ta yaya ta zo musu, su bincika su ga me dalilin faruwar wannan annobar Yawwa, in wani abu ne sanadiyar zuwan abin, sai su yi ƙoƙari su kawar da wannan abin, kuma sai su yawaita istighfari, su koma wa Allah saboda Allah ya yi musu ita.
da ta shigo.
Ba cikin abubuwan da ya kamata a yi gaskiya na kauce wannan ciwo, kamar yadda muka faɗa a wancan lokacin, shine addu'a.
Eh, addu'a.
Yawwa, to sannan kuma mu kula wajen kiwon lafiyar, kamar yadda ake cewa a samu wiƙaya, sai suka ce khairu minal ilaj, wai ka kiyaye kanka ya fa ka bari sai cutar ta zo ka nemi magani.
Sai ka nemi magani.
Yawwa, to yana daga kiyayewa, musamman matasan babba abin da za a yi ne shine duk abin da ka san in ka ci jikinka baya so, ka kiyaye shi. Ko abinci ne, in ka ci jikinka baya buƙatar su, to ka kiyaye shi.
Ka bar shi.
Yawwa, kamar yadda malaman kiwon lafiya suke faɗa a kullum, ya kamata a kullum kana matashi kar ka ci abinci ka kwanta bacci. Ɗaya kenan. In ka ci abinci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi taku aƙalla taku 50, zai taimaka ma matuƙa, taku 50 kafin ka kwanta. Sannan in ka kwanta kuma, malaman kiwon lafiya suka ce da safe da asuba da ka farka, kafin ka je ka yi brush ko kurkure baki ko na abu, ya zama kana da ruwanka aƙalla fiye wata guda 2, ka shanye su. Kar ka kurkure baki yawa kafin ka ci, kuma wannan yawon na bakinka ana buƙatar sa, shi ma jikinka yana buƙatar sa. Akwai wasu sinadarai wanda in ka haɗe da su zai taimaka wa lafiyarka. Aƙalla ka sha fiya wata guda 2 ko ɗaya kafin ka shiga ka kurkure baki, ka yi alwala, ka fito. Sannan in ka zo bayan ka yi sallah, ka zauna ka yi azkarunka, ka tabbatar ka yi sallar lokaci asuba a jami'i, yakan taimaka wa lafiya. Sannan bayan ka gama kuma ka zauna ka yi azkarinka, yakan taimaka lafiya. Sannan in ka zo, duk yadda za a yi ka kiyaye baccin bayan sallar asuba sai rana ta fudo. Sannan duk yadda za a yi, in ƙarfe 9 ta yi, ka nemi abin da za ka sa a cikinka, kar ka bar cikin har ƙarfe 9 ta wuce, har 10, har 11 ka karya ba, Yakan kawo mutum matsala a lafiyar shi.
Ta wuce baka ci komai ba.
Sannan ana buƙatar ka motsa jiki, motsa jiki aƙalla da safe ka motsa jikinka na minti 30. Karanci shine ka yi tafiya na minti 15, sai ka dawo na minti 15, ka samu minti 30.
Ka samu minti 30.
To haka kuma da daddare kafin ka kwanta ka motsa jiki na minti 30, tafiya minti 15, dawowa minti 15. To wannan yakan taimakawa abin da ya shafi ita koda din, takan samu yadda take buƙata, pressure ba zai mata yawa ba, Takan samu aiki yadda take buƙata. Wasu suka ce kuma in dare kar ka ke yawan ciye-ciye saboda tana buƙatar ta huta ita ma. Ko ruwa ma in dare ya tsala ba a so ka sha, ka bari ta huta sai da safe ɗin ka gabatar kamar yadda muka faɗa. Wannan shine a taƙaice. Allahu ta'ala.
Masha
Wannan shine.
Sai kuma mai tambaya ta huɗu, shi kuma yake cewa malam, a addinance ba a al'adance ba, menene haƙƙin miji akan matarsa, kuma sannan menene haƙƙin mata akan mijinta?
To wannan wani ya tambayi cikin sahabbai, wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, menene haƙƙin matar ɗayan mu akan shi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine haƙƙin matar ɗayan ku akan shi. Manzon Allah sai ya ce an tud'imaha iza da'imta, idan ka ci abinci ka ciyar da ita, haƙƙinta ne. Wa an taksuha iza tasaita, idan ka yi tufafi ita ma ka tufatar da ita, haƙƙinta ne. Wala tadribil wajha, manzo Allah ce kar ka bugi fuskarta, wala tuqabbi, kar ka muzanta mata. Wannan duk yana daga kare haƙƙinta. Sannan ita kuma kaɗan daga cikin abin da ya shafi haƙƙinta, sai manzon Allah ya ce haƙƙinsa a kanta shine, manzon Allah ya ce kada ta shigo masa da wanda baya so cikin gidan shi, kada ta ɗauko wani wanda shari'a ba ta yadda ba ta shigo da shi, ko da shari'a ta yarda da shigowarsa, in dai mijin baya buƙata, to ta kiyaye haƙƙin mijin ne, kar a taka masa wannan shigowan in har baya so ke.
Haka ne.
Wannan a taƙaice kenan, wallahu a'lam.
To, masha Allah. Sai kuma mai tambaya ta biyar ya ce malam, menene auren mutu'a, kuma ya halatta a yi sa a wannan zamanin na yanzu?
To wannan magana ce mai faɗi kuma takaitacciya, malamai sun matse ta. Shi kalmar almuta'atu wato shine jin daɗi da mace, shi ake so almutu'a, ka ji daɗi da mace. Sannan a fuska ta shari'a, da yake malamai sun kakkasa aure kashi-kashi, akwai auren kaza, akwai auren kaza, akwai auren kaza. A ciki suka kawo aure kaza ya halatta, aure kaza bai halatta ba, aure kaza ya halatta, aure kaza bai halatta ba. To a cikin jerin auratayya waɗanda ake wanda aka ce bai halatta ba, mutu'a tana cikinsa. Auren mutu'a, sai malamai suka ce bai halatta a yi auren mutu'a ba. Sannan kamar yadda ya zo a rabe-rabensa, shi mutu'a da yake komai akan duba shari'a ne, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan abu kaza. To da ya zo abin da ya sha bayanin da manzon Allah ya yi da malamai suka ɗauko akan abin da ya shafi mutu'a, sai suka ce mutu'a wani aure ne wanda larura takan sa a yi shi. Farkon musulunci da farko farko an halitta shi. Shi mutu'ar shine akwai inda sahabbai suka zo suka tadda gari haka da mata. To sai suke masu ƙarfi daga cikinsu, matasa da samari da majiya ƙarfi wanda za su iya yin aure da sha'awarsu, shine suka ce to yanzu za mu dandake kanmu ne saboda kar mu faɗa cikin haɗarin zina da waɗannan matan na cikin gari. Shine sai suka ce a ba haka za a yi ba, ya za a yi? Shine sai manzo Allah ya halitta musu yin mutu'a. Mutu'a shine ka zauna da mace ku yi aure da ita, ka bata ko da mayafinka ne ko wani abu na sadakin ka bata, aka ɗaura aure, amma da sharɗi a ciki cewa idan zaka koma garin zaka sake ta, ma'ana za mu zauna wata ɗaya a nan garin naku, to in muka kare wannan wata ɗayan zan sake ki in tafi, ko wata ɗaya ko wata biyu. Har ma fuqaha suka ce ko misali ka ɗiba mata lokaci mai yawa, to wannan shi yake kira auren mutu'a. To daga baya sai aka soke shi. Da aka soke, still sai aka ƙara halitta shi. Da aka halatta shi kuma daga baya sai a ƙara soke shi a fatuhu Makka. Wancan na farko a yaƙin Khaibar an soke shi, da shi da cin naman jakin gida sai aka haɗa su, manzo Allah ya ce ya haramta su duka. Sannan daga baya a fatuhu Makka, da manzo Allah ya shigo Makka a fatuhu Makka an halatta shi, amma daga baya kuma sai manzo Allah ya ce to an haramta shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na halitta muku mutu'a, amma daga yanzu na haramta muku shi ila yawmil qiyama, har zuwa tashin kiyama ba maganar mutu'a. To da wannan sai malamai suka ɗauko suka ce to yin mutu'a, auren mutu'a haramun ne. Wannan shine a taƙaice. A wannan lokacin ba zai a ce a baka dama a ce kai auren mutu'a ba.
Haka ne.
Ina ba ta an fahimci abu.
Yau sai mai tambaya ta gaba yake cewa malam, ya matsayin sallar wanda yake bin mai yin lafula, shi kuma sallar farilla zai?
Na. Kamar wanda yake da Wanda yake shi farilla ne zai rama ta hitar da mai nafila, ba zai bi shi sallah ba, domin nafila ba ta iya goyon farilla. To duk da cewa farilla tana iya goyon nafila, amma akwai malaman da suka tafi akan cewa ko mai nafila ba a yadda bi mai farilla ba. Sannan kuma inda suka ƙarfafa magana shine mai farilla ba zai bi mai nafila ba, domin an bar sharaɗi. Yana daga sharaɗin limanci, malamai suka ce yana daga sharaɗin limanci an yakuna al-imamu, an yakuna Allah ya kuna al-imamu adna halan minal ma'amu. Kar ya zama shi liman ɗin, sharaɗin limanci ne kada liman ya zama wato ya zama aikin da yake ɗin shine mafi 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 ƙasa da ainihin matsayin shi wanda ke bin sa sallah.
Wanda yake bin baya.
Yawwa, akwai buƙatar shi liman ɗin ya zama shine akwa. Yawwa, to kaga mai farilla shine akwa, mai nafila shine adhaf. Shine sai malamai suka ce ba zai yiwu mai farilla ya bi mai nafila ba.
Nafila ba.
Wannan kusan jumhur na malamai sun tafi akan haka. Sannan ya, Malikiya sun tafi akan haka, mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Haka nan sannan a Hannafiya sun tafi a haka. Sannan haka Imam Abu Ahmad bin Hanbal, Hanbaliya kenan, wasu daga cikin malaman su ma sun tafi akan mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Yawwa, wannan shine, ba wai mai farilla ba zai mai nafila ba, ko da farilla ce guda biyu, malamai suka ce dole ne ya zama sallar taku ta zama ɗaya. Misali, zan rama azhar, kai ma za ka rama azhar. Za mu iya limanci, in zama liman ko ka zama liman, azhar ɗin mu ta yau duka.
Eh, ta zama.
Yawa, amma in ya zama na kai azhar ɗin jiya ne, ni kuma azhar ɗin yau zan rama. To anan ma ba zai ni in bi ka ba, ba zai kai ka bi ni ba, saboda mun saba, kai taka ta jiya ce, ni tawa ta yau ce.
Eh, haka ne.
Wannan shine, wallahu a'lam.
Yawa, sai mai tambaya ta gaba ya ce, malam, menene hukuncin wanda yake sake-sake a zuciyarsa, wani lokacin har yana jin yana zagin Allah a zuci?
Subhanallah.
Kuma menene zai yi don gujewa haka?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo bayanai akan irin wannan, ya ce ɗayan ku zai ke tunani mara kyau a zuciyarsa, waye halicciwa ne, waye halicciwa ne, Allah ne halicciwa ne, Allah ne halicciwa ne, ƙarshe har kai shiga shi Allah kansa ya tambaya akan Allah. To irin wannan ba a buƙatar sa ya zama mutum ya zauna aikinsa wannan sake-saken. Shedan ne yake sa irin wannan wasu a zuci. Abin da zai yi shine ƙoƙari ya hana zuciyarsa irin wannan tunanin. Hanyar da ake hana zuciya kuma shine yawaita azkar, azkar na safe, azkar na yamma, kullum ya zama yana lazimtar su. Sannan ya ringa yawan zama da alwala, karki ya zama ba alwala. Sannan ya ringa yawaita azkar dukkan lokaci. In ya ji irin wannan ya bujuro mar, abin da zai shine ya ringa yawaita kalmar shahada, ko ya ringa yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ringa yawaita istighfari. Amma dai misali in na zuci ne, ba a rubuta mutum alhaki, in ba ya furta ba, ba za a masa hukunci ba, in dai a zuci ne. Wannan shedan ne yake yi, sai ƙoƙarin neman tsarin Allah daga sai shi shedan. Wai ma yan zagan naka mina shedan nazgun fasta billah. In wasu wasi ne kuma irin su Falaki, su Nasu, duka zai iya amfani da su don ya ga ya samu kaucewa daga irin wannan wasu wasan.
Haka ne.
Allahu a'lam.
Masha Allah. Sai kuma mai tambaya ta gaba ya ce, malam, akwai wani gari a nan jihar Yobe, idan ka je ka za a baka gona domin ka yi noma, to za a gaya maka duk zakkar da za ka fidda a wannan gonar to ta mai gari ce, ko da buhu nawa ne duk yawanta. To shine yake tambaya ya matsayin wannan zakkar da ya bawa mai gari.
To ita zakka dai Allah ta'ala ya farlanta ta, ɗaya ce daga cikin arkanul Islam guda biyar, kamar yadda hadisai sun tabbatar da haka. To ita zakka in ka fidda ita, akwai wuraren da ya kamata a bada su, sinfi ne guda takwas. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatu min Allah, Allahu alimun hakim. Wannan ayar ita take magana akan waɗanda za a bawa zakka. Sannan Allah ta'ala ya ce wa aqimu salata wa atu zakka, ku tsaya da sallah ku bada zakka. Sannan akwai ayar da take umartar manzo Allah cewa khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, ka karɓi zakka daga cikin dukiyarsu ka bayar. To zakka shine a karɓa a bawa, a karɓa daga mawadata a bawa mabukata. To shi da mun son samu zakka hukuma ce take karɓar sa, ba wai kai ne kawai zaka zauna ka tsara wa kanka cewa zan fidda zakka ka fidda zakka ba, a'a. Akwai buƙatar hukuma, ita ce in na kuɗi ne hukuma ce za ta fitar, In na kayan gona ne, hukuma ce za ta fitar. Sannan idan hukuma ta fitar, ita ce kuma za ta tsara yadda za ta raba zakka. Ina fata mun gane. Yawa, to saboda haka dan mai gari ya ce duk zakkar da aka fitar shi za a kawo, wannan daidai ne. In ka fitar, in mai gari ya karɓi zakka da gurin ka, kai dai har ga Allah ka fitar zakkar ka tana hannun shi mai gari. Shi ko mai gari hukuma ne ai, saboda haka shi ne sarkin garin shi, shi ne zai san yadda zai tsara kuma rabon wannan zakkar. Saboda haka kai zakkar ka ta fita. Eh, wallahu a'lam.
To, masha Allah. Sai kuma mai tambaya ta gaba yake cewa, shin malam, ya halatta mutum ya kewaye Qur'ani masifa ta samu wanda ya masa laifi kamar sata, ƙazafi ko kuma damfara?
Wannan kamar al'ada ce kawai aka ɗauka, in wani abu ya faru ko aka mutum sata ko wani abu, ya ce zai kewaya Alƙur'ani. Babu nasi da ya nuna cewa amma ka za ka ɗau Ƙur'ani ka kewaya ka sa babu yanka baƙin taure waye ka yi ka cewa ne ya sa Alƙur'ani. To amma mu sani a al'adance ma, misali in aka ce an zo an sa kuma aka tabbatar wannan sawar da ka yi shine ya zama sanadiyar mutuwan wanda ya ɗau abin, to fa shari'a za ta tuhume ka kayi kisa. Saboda haka a taƙaice dai ba a sawa. In misali don ka samu nutsuwa ne, in baka iya haƙuri ba, za ka iya karanta Alƙur'anin ka yi tawassuli akan Allah ya dawo maka da abin da aka sace maka, ko Allah ya musanya maka da mafi alkhairin abin da aka ɗauke. Shi ɓarawo hukuncinsa shine in hukuma ta kama shi da shaidu, ana shari'a, an magance yadda ba za a yi satar ba, kuma shi mai sata ya zo yayi, to shine hukuma ce za ta kama shi ta ga hukuncin da shari'a ta ɗaura na yanke hannu ko abin da ya kama da haka. Sai a yi wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Shi yanke hannu ne, ba kashe shi ake ba. Akwai inda in kisan ne kama, duka yana na a shari'ance. To amma dai ka ɗauko Ƙur'ani ka ce zan sa Ƙur'ani saboda an min abu kaza, ko an damfare ni, ko an min wani abu kaza, haka ka sa Ƙur'ani da zimmar wannan wanda ya abin ya mutu ko na abu kama da haka, wannan shari'a bata ba da dama a kai ba. Wallahu a'lam.
Sai mai tambaya ta gaba, shi kuma yake cewa wasu abubuwa ne wanda Allah ya fi so, wanda idan ka ambace su a lokacin da kake yin addu'a kawai Allah yana jin daɗin su?
To, abin da Allah ta'ala za a ce na abin da Allah yake jin daɗin su, wannan ɗin zai zama kamar baka sa ladabi a ciki ba. Babban abin da ake buƙata shine me zan yi Allah ya yarda da ni lokacin nake yin kazan nan. Kana neman yardar Allah ne yayi. Babban abin da dai Allah yake buƙata yake so shine wajen roƙo ɗin kai masa kirari. Allah yana so a mar kirari. Yawa, kamar abin da ya sa bana so in ce Allah yana jin daɗi saboda ba za mu hararo abin. Yawwa, to amma dai abin da Allah yake buƙata shine kai masa kirari lokacin da zaka roƙe shi, kai yabo gare shi, kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yaba wa Allah, yakan yi yabo a gare shi. Babban yabo kuma shine malamai suka ce karanta Fatiha. Allah yana son ka karanta Fatiha. In ka karanta Fatiha, to babban yabo kai wa Allah, yabon da yake so kenan. Sannan kai wa Annabi salati, Allah yana son ya ji kai wa annabinsa salati. Sannan ka roƙi Allah, Allah ya yi umarnin ka roƙe shi, in baka roƙa ma yana fushi da kai. Sannan ka gama addu'ar kuma sannan sai ka rufe da salatin Annabi. In ka bi wannan hanyoyin, Allah yana son haka, kuma Allah yakan amsa addu'ar wanda ya gabatar da waɗannan.
Sai wannan tambaya ta kusa da ƙarshe yake cewa yana da dukiya mai yawa, amma kuma yana irin sakaci da ita domin wasu su ɗauka. Idan suka ɗauka ba wai don ya yafe musu ba, sai dan idan an je lahira Allah ya karɓa mai a wajensu. Yaya wannan sakacin da yake?
To kawai Ya saki dukiyar sakaka haka dan a ɗauka.
Yana bari irin bai bata tsaro sosai ba, kuma ya san za a iya ɗauka. To idan aka ɗauka zai bari sai an je lahira sannan a biya sa.
Wannan bai yi ba ai. Shari'a ba ta yarda da haka ba ai. Wannan ya zama kamar almubazzaranci. Allah ta'ala kuma ya ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Ba so kai watsi da dukiyarka haka kawai dan sakaci, ko za a ɗauka ko ba za a ɗauka ba, shari'a ba ta yarda da wannan ba. Sannan kuma in sakaci kai da shi aka ɗauka, ba zancen cewa wai na yi haka ne domin a lahira Allah ta'ala ya karɓa min wani abu, in samu wani kaso na abin da zan amfani kaina da shi a lahira. Ba a buƙatar haka. Akwai sahabin da ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shigo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa, akan me ka zo? Ya ce, na zo akan abin hawa. Sai ya ce, wa ka barwa? Sai ya ce, na barwa Allah ne. Ya ce, na barwa Allah ne, yana waje, na barwa Allah. Sai manzo Allah ce, to ka koma ka je, in ka ɗaure shi sai ka barwa Allah.
Abinda manzo Allah nuna mar kenan. To balle kuma dukiya wanda Allah ta'ala ya baka, a ce kayi sakaci da ita, ka sake ta kawai, ka wulaƙanta ta, wannan almubazzaranci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba da umarni akan ya sake da dukiya haka ba. Allah bai ba da umarni a sake da dukiya haka ba. Alkinta ta ake, ana kiyaye ta. Shi ya saka ma mai ɗauka in ya zo ya ɗauka, sai an tabbatar inda ya ɗaukan nan an tsare gurin tukuna ya ɗauka, kafin fa a yanke hannun shi ɗin ma. In inda ya ɗauka ɗin ba a ta tsaro ba, shari'a ba za ta yanke mara hannu ba. Yanzu kamar irin wannan sakacin da ake wurin aka yi, in aka ɗauka, shari'a ba za ta yanke hannu wannan ɓarawon ba, saboda kai mai dukiyar ka sa sakaci a ciki. Wannan shine, Allahu a'lam.
To masha Allah, sai kuma tambaya ta ƙarshe, ita kuma za ta zama shawara cewa matasanmu, musamman wanda suke a yankin arewacin Najeriya, wanda suke bibiyar shafukanmu. Wace shawara ce za a ba wa matasa domin gyaran rayuwarsu da kuma lahira baki ɗaya?
To alhamdulillah, wannan maganganu ne masu kyau. Shawara ta farko ga matasa da ma waɗanda ba matasa ba, musamman kuma ɓangaren su matasa ɗin, shine abubuwa ne guda biyu. Na farko dai shine a matashi kar ya zauna ba ilimi, matashi kar ya zauna ba sana'a. Idan waɗannan abubuwa guda biyu suka gabata a gaban matashi, to za su iya gyara masa rayuwa, domin shi ilimi gishiri ne na zamantakewa duniya da lahira. Duk matashin da ya tashi ba shi da ilimi ta kowace fuska, to ba za a yi uzurin arziki da shi ba. Sannan haka duk matashin da ya taso ba shi da sana'a da zai je ya nemo abin da zai rufa wa kanshi asiri, to ba za a yi harkar arziki da shi ba. Shi ya saka a shawarar da zan ba wa su matasanmu shine su yi ƙoƙari ya zama suna kan dandamalin karatu, a mai da hankali a yi karatu. Na ce karatu ta fuskoki da dama, ilimi da ilimi na abin da ya shafi gyaran addininka, sannan da ilimi na abin da ya shafi zamaninka. Zamanin da ake ciki a yanzu, akwai inda ka je ana buƙatar ya zama kana da ilimi na zamani. Na ce ilimin zamani kamar ilimi na boko. Akwai kuma buƙatar za ta taso na gyaran addinin kanka, ka sai da za ka gyara addininka, ya zama shi ma wannan ɓangaren ka yi karatunsa.
Haɗa duka.
Yawwa, sannan kuma sai sana'a. Na ce sana'a zai shafi ka fita kai kasuwanci, ko ka je kai noma, ko kai kiwo, wannan duka sana'a ce. Kadda ya matashi ya zauna ba sana'a, domin in ya zauna ba sana'a zai buƙaci na mutane ne. To lokacin da ya buƙaci na jama'a kuma, a lokacin mutane kuma za su rena shi, su wulaƙanta shi. Wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullahi, me zan yi Allah ya so ni kuma jama'a su so ni?" Sai manzon Allah ya ce masa, "Izhad mafi duniya fi bukallah, ka nisanci abin da ke cikin duniya sai Allah ya so ka." Sai manzo Allah ya ce masa, "Izhar fi ma inda nasu yuhibbukan nasu." Yace ka nisanci abin hannun mutane sai mutane su so ka. To kaga maimakon sannan wani hadisi kuma manzo Allah ya ce, "Al-yadul uliya khairun min yadis sufla." Hannun da zai nemo ya bayar ya fi hannun da zai je ya karɓa.
Zai je ya
To saboda haka matasa su yi ƙoƙari su nema wa kansu rufin asiri ta hanyar sana'o'i, sannan kuma kar su zauna ba neman ilimi, su nemi ilimi na addini da na zamani duka su haɗa, kar su zauna haka. Sannan duk abin da matashi zai yi tunani, ya ringa kula da rekod ɗinsa. Wata rana rekod za a nemi rekod ɗin shi ai. To ya zama kana da kyakkyawan rekod. Kada tafiya ta tafiya a ce ai wani tsohon banza ne, lokacin da yake matashi ya rusa rayuwarsa da abubuwa na banza. A'a, kai ƙoƙari ka gyara rekod ɗinka yadda da an ɗauko an duba za a ce ai wani tun yana matashi ma mutumin kirki ne.
Eh, tabbas.
Wannan shine a taƙaice.
To masha Allah. A masu kallon mu da sauraron mu, anan ne muka kawo ƙarshen shirin namu. Da fatan za mu yi amfani da faɗakarwar da malam ya mana da kuma tambayoyin da aka amsa. Mun gode muku sosai da sauraro, ku kasance da mu a koyaushe.